Barkanku da sake saduwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Idan muka leƙa kuma shedikwatar wato ECOWAS, ƙungiyar raya tattalin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO, a taronta da ta gabatar, za ku ji mu da cewa shugaban ƙasar Ghana wato Nana Akufo-Addo ya buƙaci majalisar ECOWAS ta tattauna kan tsawaita wa'adin shugaban ƙasa. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi kira ga mambobin majalisar ECOWAS su tattauna kan ƙarin wa'adin shugaban ƙasa da wasu shugabanni suka yi domin tsawaita zamansu kan karagar mulki, a wani mataki na kaucewa tashin hankali a ƙasashen yankin. Shugaba Akufo-Addo ya faɗi hakan ne yayin da yake jawabi wajen buɗe bikin wani babban taron Majalisar Dokokin ECOWAS da aka fara gudanarwa a ranar Juma'a, 29 ga watan Satumba zuwa 7 ga watan Oktoba shekarar 2023. Taken taron shi ne rawar da Majalisar ECOWAS za ta taka dangane da ƙalubalen da ke tattare da sauyin tsarin mulki ba bisa ƙa'ida ba da kuma iyakance wa'adin shugaban ƙasa a Yammacin Afirka, waɗanda Majalisar ECOWAS ta shirya a garin Winneba da ke ƙasar Ghana. Ina kira ga 'yan majalisar ECOWAS da su yi magana kan ƙarin wa'adin mulkin shugaban ƙasa da wasu shugabanni suka yi domin ƙarfafa zamansu kan mulki. Waɗannan ayyukan suna haifar da rashin jin daɗi a tsakanin jama'a, wanda ke haifar da yanayi mai kyau ga sojojin juyin mulki su gudanar da aikinsu, Shugaba Akufo-Addo ya ce. Riƙo da wannan, in ji shugaban, zai tabbatar da cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasashenmu, inda ya kamata mu samar da tsarin gudanar da mulki bisa tsarin raba madafun iko. Wannan kira ya yi domin yawancin juyin mulki da yawa da suka faru a Afirka na da alaƙa da hakan. A Afirka ne za ka samu shugaba yana da shekaru 40 yana kan mulki, wanda hakan ba daidai ba ne, in ji mai sharhi kan harkokin siyasa kuma sakataren jam'iyyar CPP na yankin Ashanti wato Isa Abdulhamid. Sai dai Malam Siba wato Shakibu, sakataren jam'iyyar PNC reshen yankin Accra, ya ce ko da yake kiran ya yi daidai, amma da ya ɗau mataki a lokacin da yake shugaban ƙungiyar ECOWAS da ya fi. Ya ce idan ya yi wannan kira a gaban shugabannin Afirka shi ne mafi dacewa, domin 'yan majalisar dokoki ba su da ƙarfin ikon hana shugabannin ƙasashe aiwatar da ƙudurorinsu. Yunus Salahuddin Wakpenjo, mai sharhi kan siyasa da al'amuran yau da kullum, ya ce wannan kira daga bakin ɗaya daga cikin shugabannin da suke ƙarfin yin hakan na nuni da cewa za a iya cimma burin dimokuraɗiyya a yankin. Majalisar ECOWAS na ƙunshe ne da kujeru 115, inda kowace ƙasa ke da mambobi wato inda kowace ƙasa mambobi ke da tabbacin samun mafi ƙarancin kujeru biyar, yayin da sauran kujeru 40 aka raba su bisa yawan al'ummar ƙasa. Wannan ne karo na biyu da ƙasar Ghana ta karɓi baƙuncin wannan taron da ake gudanarwa sau biyu a shekara. Shugaban ƙasar Ghana dai wato Nana Akufo-Addo wato ya yi kira ga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ɗauki mataki kan shugabannin da ke sauya kundin tsarin mulkin ƙasashensu da zummar su ci gaba da zama a kan mulki. Akufo-Addo Ya ce irin wannan mataki ne yake janyo al'ummar ƙasashensu suke harzuƙa, abin da kan zama silar wato juyin mulki. Shugaban ƙasar ta Ghana ya bayyana haka ne a ranar Juma'a a garin Winneba da ke kudancin ƙasar, inda 'yan majalisar dokokin ƙungiyar ECOWAS suke gudanar da taro. 'Yan majalisar dokokin na ƙasashen ƙungiyar ECOWAS suna taro ne kan ƙalubalen da ke da alaƙa da sauye-sauyen kundin tsarin mulki da wa'adin shugabannin ƙasashe a yammacin Afirka, rawar da majalisar dokokin ECOWAS za ta taka. Akufo-Addo ya ce tattaunawa game da wa'adin mulkin shugabannin ƙasashe zai sa al'ummomi su ƙi yanke ƙauna game da mulkin dimokuraɗiyya. Ya caccaki shugabannin da ke fakewa da tsarin doka wajen jirkita kundin tsarin mulki da kuma amfani da hukumomin gwamnati domin ci gaba da zama a kan mulki. Akufo-Addo ya yi wannan tsokaci ne bayan shugabannin ƙasashe da dama da ke ƙungiyar ECOWAS da ma waɗanda ba sa cikinta sun sauya kundin tsarin mulkinsu domin samun damar yin tazarce. Gabon, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Uganda da Equatorial Guinea na cikin ƙasashen da shugabanninsu suka sauya kundin tsarin mulkinsu domin sake tsayawa takara bayan wa'adinsu ya ƙare. A baya shugabannin ECOWAS sun yi yunƙurin taƙaita wa'adin shugabannin ƙasashen zuwa biyu, amma ba a amince da wannan shawara ba. Sau uku ana yin fatali da irin wannan shawara, ciki har da wadda aka amince da ita a shekarar 2015. Haka kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section, tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.